من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barkamu da kasancewa a wannan dare mai albarka, a wannan lokaci mai albarka, ƙarfe 10 na dare ko ba laifi. Za mu ci gaba da karatunmu da muka saba muna gabatarwa daga wannan ƙasa mai albarka, a ƙasar Masar, littafin Mazaqatun Ruhiya na babban malami Sheikh Muhammad Hussein Yaqub hafizahullah. Littafi ne da yake magana akan ilmul iman, ilimi na imani da kuma gyaran zuciya. Idan yan uwa za su iya tunawa, a baya mun yi ta dabdala, muna ta tattaunawa akan wato yadda zuciyar ɗan adam take da yadda take lalacewa da yadda shaidan yake da tasiri ƙwarai da gaske wajen lalata zuciyar mutane. Kuma babbar matsalar ita ce, ita wannan zuciya matuƙar bata gyaru ba, to komai ya lalace. Manzo Allah ce: "Ala inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb." A cikin zuciyar ɗan adam akwai a wata tsoka, in ta gyaru komai ya gyaru, in ta ɓaci komai ya ɓaci. Hadisin Bukhari da Muslim. To yau za mu tattauna ne akan alamomin lafiyar zuciyar ɗan adam. Yaya mutum zai gane zuciyarsa lafiyayya ce, ba ta da ciwo? Na'am, gaskiya na san za ka buƙaci kasancewa likita ya gaya ma status na lafiyarka. Za ka so in an gaya ma lafiyarka kalau sai ka ji daɗi, ka ci abin da ka ga dama, ka shakata, hankalinka a kwance. Za ka ji wani fawa ne ma yake zuwa maka saboda an gaya maka lafiyarka kalau. To yau ya kamata ka saurara ka ji wannan zuciyarka ɗin, tsakaninka da Allah, alaƙarka da Ubangijinka, shin wannan zuciyar taka tana da lafiya ko kuma tana da matsala? Abu na biyu, ina so yan uwa su gane cewa ita zuciyar ɗan adam wato sari'atu taqallub ne. Ita matsalar zuciya saurin caccanjawa take yi, nan da nan take jujjuya, tana juyawa. Yau ta yi kyau, gobe ta yi muni. Yau ta yi kyau, gobe, yanzu yanzu zuciyar ɗan adam wato sai ta canja. Shine suke cewa kathiru taqallub, sari'u tahawul. Ita zuciyar ɗan adam tana caccanjawa kuma tana canjawa da wuri, kuma sari'u tasir, tana da saurin tasirantuwa, kawuyu tasir, tana tasirantuwa da ƙarfi akan abubuwa da yawa. Za ga wasu zukatansu sun tasirantu da alheri, wasu kuma gafalallu ne. Allah ce: "Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, ulaika kal an'ami bal hum adall, ulaika humul ghafilun." A hakikanin gaskiya, cikin wato masifa da ke damun ɗan adam, ya zama yana da zuciyar da bai fahimtar gaskiya da ita. Wannan ta zama irin zuciyar kafirai kenan, ta yar zama zuciyar irin marasa addini kenan. Allah gyara mana halinmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi: "Inna Allah la yanzuru ila ajsadikum." Allah ba yana kallon gangan jikinku ba ne, wala ila suwarikum, ba kuma yana kallon kamanninku ba ne, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Kullum fa abin da Allah yake dubawa, yana duba zukatanku ne, yana kuma duba ayyukanku ne. Da haka babban abin da ya kamata bawa ya kula da shi shine ya zama yana da alƙalbus salim, lafiyayyen wato zuciya, kubutacciyar zuciya wanda ba ta da datti, ba ta da ƙazanta, ba ta da ciwo.
To menene alamun wannan zuciya? A cikin littafin malam yayi magana, Allah masa rahama, shafi na 77, alamatul qalbi salim, alamomin zuciya wacce take kubutacciyar zuciya. Malam ya ce huwa salimu min al'afati wal makruhati kulliha. Zuciya lafiyayya ita ce zuciya wacce take ta kuɓuta daga ainihin wato dukkan ciwuwuka gabaki ɗaya da kuma duk abin ƙi da Allah Tabaraka wa Ta'ala baya so. Zuciyar da babu son kowa sai son Allah, ma'ana son Allah shine sama da son kowa a cikinta. Zuciyar da tsoron Allah shine sama da tsoron kowa a cikinta. Zuciyar da tana cike da jin tsoron abin da zai nisantar da ita ga Allah. Waɗannan abubuwa guda uku a kula da su. Lafiyayyar zuciya ita ce zuciyar da son Allah shine sama da son kowa a cikinta. Abu na biyu, tsoron Allah shine ya fi jin, wato shine sama da tsoron kowa a cikinta. Na uku, ita ce zuciyar da take jin tsoron ta fada cikin abin da zai nisantar da ita daga Allah. Zuciya mai taushi kenan. To sai ka tambayi zuciyarka, haka kake? Ko kana ƙoƙarin ka zama haka kake? Kana jin kana son wani sama da yadda kake son Allah? To wallahi kana da matsala. Kana jin kana tsoron wani sama da yadda kake tsoron Allah? To tabbas ko shakka babu kana da mushkila. Sannan kuma baka damu ba zuciyarka ta jefa ka cikin abin da zai sa kai fushi da Allah, baka damu ba, to kana da damuwa. Ana son zuciyar mutum ta zama mai taushi, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a cikin hadisin Muslim: yadkhulu aljannata aqwamun af'idatuhum mithlu af'idati at-tayr. Allah ya kaddara akwai mutanen da za su shiga aljanna zukatansu kamar zukatan tsuntsu. Haka manzo Allah ya faɗa hadisin Muslim, akwai masu shiga aljanna zukatansu kamar zukatan tsuntsaye. To me hikimar kamanta zukatansu da zukatan tsuntsaye? Saboda zuciyar tsuntsu zuciya ce mai taushi, zuciya ce raƙiƙa, da'ifa, mutawakkila, zuciya mai taushi, mai tawakkali. Kuma ana son kai ma zuciyarka ta zama mai taushi, mai tawakkali, wanda ya ghulubu alaiha al-khawf min Allah, tsoron Allah zai rinjaye a kanta kamar irin zuciyar tsuntsu. Abin mamaki, me yasa annabi ya ce wasu za su shiga aljanna zukatansu kamar zukatan tsuntsu? Me hikimar kamanta zuciyar mai shiga aljanna da zuciyar tsuntsu? Saboda a duk cikin dabbobi baki ɗaya babu duk dabbobi da tsuntsaye babu dabbar da take da bala'in tsoro irin tsuntsu. Shine kat kana taba shi za ga ya tashi ya gudu. To wai wannan tsoron, alkhawf wal faza din, tsoron nan da tsuntsu yake da shi, shi da yafi kowa jin tsoro. To ya kamata wai dan adam da zai shiga aljanna zuciyarsa ta zama kamar zuciyar tsuntsu, ta yadda ya fi jin tsoron Allah sama da tsoron kowa. Allahu akbar. Haka bayin Allah zukatan suke, salihan bayi, safiya naqiya, zukata ne waɗanda suke kubutattu, lafiyayyu, waɗanda ba su damu da al'amarin duniya ba, ba shi ne a gabansu ba. Wa inna ma hammuhum fillahi wal akhirah, babban abin da ya dame su Allah, babban abin da ya dame su lahira. Abdullahi dan Umar yana cewa an gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyun nasi afdal, wai waye yafi kowa a cikin mutane? Manzon Allah ce kullu mahmumul qalb saduqul lisan, duk wanda yake mahmumul qalb mai saduqul lisan. Saduqul lisan Mai gaskiyar zance, mai gaskiyar harshe. Sai suka ce mun san shi, amma fa ma mahmumul qalb, menene mahmumul qalb ya Rasulullah? Manzo Allah ya ce mahmumul qalbi da zai shiga aljanna shine attaqiyyu annaqiyyu la ithma fihi wala baghya wala ghilla wala hasad. Allahu akbar. Mai zuciya mai tsoron Allah, mai zuciya tsarkakakkiya, attaqiyyu annaqiyyu, tsoron Allah, ga tsarkin zuciya, babu zunubi, laifi, ba zuciya ce da ta damu da aikata sabo ba. Zuciyar 'yan aljanna masu shiga aljanna zuciya ce da take nesantar sabo, take nesantar zunubi, take nesantar laifi, take nesantar fusatar da Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu zalunci, babu haushi da ƙullatar wani. Ba zuciya ce da take so ta zalunci wani ba. Duk wanda ya ga yana da son ya cuci ɗan uwansa, ya zalunci wani, sannan yana da ghil. Abinda ake nufi da ghil, wani haushi, wani ƙi da za ka riƙe ɗan uwanka a zuciya. Wannan mai shi fa baya shiga aljanna. Ku gane wannan maganar. Qur'ani ce wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Kafin 'yan aljanna su shiga cikin aljanna, sai da aka wanke zukatansu, ya zama babu komai, babu haushi, ba baƙin ciki, ba ɓacin rai, ba hasada. Da shi ake shiga aljanna. Zuciyar faratas, farasol take. Abin da ake nufi da ghillu, mutum ya rinka kullatan dan uwansa, yana jin haushi a ransa, wato me yasa wane yayi kaza, ina kin wane, ba na son wane. Da hassada suna tafiya, da ghillu da hassada abokanan juna ne. Hassada kuma mutum ya rinka jin a ransa, me yasa wane ya fi ni, me yasa wane ya fi ni kuɗi, me yasa wane ya fi ni mulki, me yasa wane ya fi ni matsayi, me yasa wane ya samu kaza ni ban samu ba, me yasa wane yake da kaza ni ban da kaza. Wallahi mai hassada malam, ko dan uwansa ya ga ya canja riga, wallahi sai gabansa ya faɗi, sai ya rasa inda zai sa kanshi. Mai hassada baya iya bacci idan ya ji dan uwansa ya samu wata ɗaukaka ko ya samu rufin asiri. Mai hassada kullum so yake ya ga dan uwansa a ƙar, shi kuma yana sama. Mai hassada baya so ya ga sunan wani sama da nashi. Mai hassada baya so ya ji ɗuriyar wani a duniya sai shi. Mai hassada kowa fa bai iya ba sai shi. Mai hassada in ya ga wani ya kambama, Allah ya girmama wani, ko ta hanyar ilimi, ko ta hanyar ɗaukaka, ko ta hanyar matsayi, ko ta hanyar dukiya, ko siyasa, ko malintaka, ko wani abu, wallahi ji yake kamar zai mutu. Shi sa annabi ya koya mana yawan karanta Falaki da Nasi, wa min sharri hasidin idha hasad. Ka nemi sharrin, ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin mai hassada idan yayi hassada. Jama'a, hassada fa tana cin mutum kamar yadda take wuta take cin auduga. Hassada tana cinye aikin mutum, aikinsa na ƙwarai. Hassada takan hana mutum ci gaba, tana dankwafe mutum. Kuma kai da ake maka hassada fa, kana iya kamuwa fa da ciwo, ana iya illata ka. Idan ana maka hassada, abun yana bayyana. Kaga har ruƙiya ake wanda ake mai hassada, ai ta zabga masa karatun Ƙur'ani yadda ka san aljani ne ya kama shi, amma wallahi ciwon hassada ne, ma'ana wani yake masa, ko kuma shi kansa mai hassadan wallahi baya iya zama lafiya malam. Kullum zuciyar haka zai ta tafasa, zafi zai rinka jin zuciyar tana hargitsa, saboda kullum ya fita sai ya ga abin da baya so. Kullum in dai kana hasada, to sai kuma ka ga abin da baka so ɗin nan yana faruwa. Dan dole ka ga wani ya ci, Mai kyau sama da naka, dole ka ga wani ya saka riga sama da taka, dole ka ji wani yana da ilimi sama da naka, dole ka ga wani ya samu ɗaukaka sama da naka. Kai ma ka fi wani, wani kuma shi ma ya fi ka. Haka rayuwa take. Da haka ku yi ƙoƙari, yan uwana, ku yaƙi kanku daga ciwo na hasada. Masu shiga aljanna, kullu mahmumul qalb saduqul lisan. Sai suka ce attaqiyyu annaqiyyu la isma fihi wala baghya wala ghilla wala hasad. Haka annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Anas ɗan Malik yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbu. Imanin bawa baya tsayuwa sai zuciyarsa ta tsaya. Ku ji wannan hadisin: imanin bawa baya tsayuwa hatta yastaqima qalbu, har sai zuciyarsa ta tsaya. Kar ka manta, muna magana ne akan kyakkyawar zuciya. Wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanu. Zuciyar bawa ba ta tsayuwa sai harshensa ya tsaya. Ya Rabbana, ya Allah, ka tsayar mana da harshen mu. Wala yadkhulul jannata hatta ya'mana jaruhu bawa'iqahu. Ba zai taɓa shiga aljanna ba sai in maƙocinsa ya kuɓuta daga cutarwarsa. Wannan hadisin Imamu Ahmad ya da shi, Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ya inganta shi a cikin Silsila Sahiha. A nan abin da nake so mu gane, wasu matakai ne na shiga aljanna Allah yi bayani. Na farko dai, imanin mutum bai zai zama tsayayyen imani ba sai zuciyarsa ta yi kyau. Dama abin da nake magana a kai, a samu tsayuwar zuciya, a samu kyawun zuciya. Ya Rabbana, ka ba mu zuciya mai kyau, ya Allah. Wannan aba, wannan aba muna wahala a kanta wallahi, mun kasa yaya za mu yi mu gyara ta. To ba yanda za a yi ka shiga aljanna idan nan bai kyau ba. Duk wanda ya damu da gyara waje, gyara can, gyara can, amma ba ya gyara nan gurin, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Abu na biyu, ita zuciyar nan ba za ta taɓa tsayawa ba sai harshenka ya tsaya. Wato kana faɗan gaskiya, ba kana magana kana canjawa ba, kana ƙarya ba. Ka zama mai gaskiya, mai tsayayyen harshe. Ya Allah, ka tsayar mana da harasanmu akan daidai, akan gaskiya. Manzon Allah ya ce kuma za ka shiga aljanna ba sai maƙocinka ya zama yana da aminci da kai, baya jin tsoron cutarwarka. Sai aka shiga harkar maƙotaka. Abinda ake nufi, matuƙar kana da baƙin ciki, nufin mugunta, nufin keta, nufin cutar da maƙocinka, to la ba ka shiga aljanna ba. Ma'ana, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Allah ka yafe mana. Ma'ana, duk wanda ya mutu yana ƙullace da nufin ya cuci maƙocinsa, to bai zai shiga aljanna ba. A nan gurin istiqamatul iman ana nufin tsayuwar imani, tsayuwar aikin imani, sallah, zakka, azumi, aikin hajji, aikin umra, karatun Ƙur'ani, dukkan wani amal jawarih. To da su ne harshenka zai tsaya, karatun Ƙur'ani, zikiri, salatin Annabi. To harshenka zai tsaya, kuma kaga gangan jikinka ya aikata su. To da nan ne kuma zuciyarka za ta zama mumtaliyan bi muhabbatillah, min muhabbatillah. Zuciyarka ta cika da san Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma za ta cika da san Allah da biyayya da yi masa da'a, sannan kuma za ta kyamaci sabo na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn al-Qayyim yana cewa inda Allah ya ce innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim, a cikin Suratul Infitar aya ta 13 zuwa ta 14, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Lallai masu yi wa Allah da'a suna, wallahi suna cikin ni'ima, fajirai kuma suna cikin jahim. Kaga Allah ya raba mabiya Allah, masu yi wa Allah da'a lalle suna cikin me? Na'im, suna cikin ni'ima, aljanna, jannatu na'im. Sannan fajirai kuma su kuma suna cikin jahim. Yace la tazunnanna, Kada ka taɓa tsammanin wannan faɗin Allah yaktasu bi yawmil ma'adi ne faqat. Ibn Qayyim ya ce kar ka tsammanci wannan aya fa ta shafi ranar tashin alkiyama ne kaɗai. Bal ha'ula'i fi na'imin fi durihim salasa. Waɗannan a gidajen nan guda uku wallahi suna cikin ni'ima. Abin da yake nufi, masu bin Allah, masu kyakkyawan zuciya a duniyarsu fi na'im, a kabarinsu fi na'im, wa fil janna fi na'im. Allahu akbar. Ji wani tafsiri mala. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Ibn al-Qayyim ya ce ba ana nufin a lahira ne kadai ba. Yace masu imani, masu bin Allah a gidajen sunan guda uku wallahi suna cikin ni'ima ne. A duniyarsu a nan mabiya Allah suna cikin ni'ima ƙwarai kuwa. Sannan kuma a kabarinsu ma in sun mutu suna cikin ni'ima. Sannan kuma a aljanna su ma suna cikin ni'ima. Waɗancan kuma su ma 'yan jahim a duniyarsu alfujar kenan, suna cikin jahim, jahannama suke rayuwa. Ko da sun fi kowa kuɗi wallahi, ko da sun fi kowa mulki, ko da sun fi kowa kaza, ba sa jin daɗin rayuwa. Hankalinsu ba a kwance yake ba. Haka kuke ganin su a riga kuna sha'awar su, haka kuke ganin suna hawa motoci kuna sha'awar su, haka kuke ganin suna gina gidaje su kuna sha'awar su. Wallahi mai imani ya fi su jin daɗi ko da bai da ko kwabo. Wani yana ba da labari abin mamaki, ya ce a wannan ƙwallon da aka yi ta duniya, World Cup da aka yi a Qatar, ina amfani da wannan dama ina addu'a wa ƙasar Qatar, sun yi ƙoƙari sun fidda musulunci kunya, sun ɗabbaka wasu abubuwan da wasu manyan ƙasashen musulunci wallahi ba su isa su yi ba. Sun sanar da ƙin sai da giya, duk da cewa sun gayyato mutane a duniya mashaya giya, kuma akwai 'yancin faɗan adam, akwai kaza, akwai kaza. An kira sallah an ji wani yana cewa da ke gani, ni dai ban gani ba. Ya ce mutane suna ta musulunta, suna ta musulunta, an musulunta da yawa. Mutum ya zo ƙwallo, bature kafiri ya zo ƙwallo daga wata ƙasa amma ya musulunta. Daga cikin abubuwan da suka gani, sun nuna musu wasu ɗabi'u na musulunci da yawa, duk da ƙwallonsu suke yi, amma sun nuna musu wasu ɗabi'u na musulunci da yawa. Ƙasar Qatar ta yi ƙoƙari, ya kamata duniya ta yaba mata a wannan abin. Suka ce sun shiga banɗaki sai suka ga ruwa na tsarki, wanda su a ƙasashensu sun saba in suka je banɗaki ga gurin tsuguno ga komai, sai dai ka ga tishu. Idan ka kuskura ka je ka tsuguna tishu ya ƙare, zancen ka ya ƙare. Kashi saboda su banɗakunan su babu ba su da abin tsarki. Suka ce abin mamaki, sun shiga duk banɗakuna suka ga idan ka tsuguna akwai tsarki. Ka haza huwal islam, wannan shine musulunci ne. Amma ƙazantar tsiya, ai sai arne, ai sai kafiri, ai banɗaki ka je ka tsaya kai fitsari ko ka tsuguna kai bayan gida, amma ruwan da za ka wanke duburarka ba ruwa, sai dai a barka da wata takarda ko wata tishi, shi za ka sa, kuma hannunka mai albarka shi za ka sa a jikin najasar kana abin nan. Amma ƙasashen musulunci inda suke kula, za ga duk inda aka je to akwai gurin tsarki, saboda ruwa tahir mutahhir ne, mai tsarki mai tsarkakewa. Mutum ya tsuguna sai sa ruwa ya wanke. Wallahi wannan da yawa ya sa wasu daga cikin waɗanda ba musulmai ba sun yaba musulunci. Amma yanzu abin mamaki malam, mu yanzu a nan a ƙasashen mu nan na 'yan Afirka musulmi majority, wai sai a zo a yi banɗakuna ko a airport ko a wata ma'aikata, wai sai a irin wannan banɗakunan na ƙasashen Turawa. Kurin sai a zo a yi maka banɗaki babu wurin tsarki, babu wurin tsarki, ko a zo a yi wajen abin nan a banɗaki ba wajen alwala. Kuma musulmi ne suke ba ni sunan shi suke mu'amala da wurin, amma ba a tsarki. Wai kawai sai dai a sama tishu.
Kuma mu yanzu irin Najeriya ma, wani in ya shiga tishin ma sace ta yake yi. Wallahi haka mutane ba suke, ba su da kirki. Wallahi wani in ya shiga ban ɗakin, in ya je tishin na, in ya rinka naɗatta, yana naɗa yana zuba aljihu, yana naɗa yana zuba, bai san kyamara tana kallon sa ba, haka zai kwashe ta saboda mugunta. Sai ka zo a matse, ka kwaɓe wandon ka, ka zuba gudawa, ka duba za ka ɗauki tishu, ka nemi tishun nan ka rasa. Amma da ruwan tsarki, yaya ka gani? Wannan wata fa'ida ce nake so na nuna mana cewa addinin Musulunci wallahi addini ne mai tsafta, addini ne mai kulawa. Da haka ana son musulmi ya zama zuciyarsa tana da tsarki kuma ya rayuwa mai inganci. Malam ya ce wa ayyu laddatin wa na'imin fi dunya atyabu min birril qalb. Yau akwai wani ɗanɗano, akwai wani ni'ima a duniya sama da zuciyarka ta zama tana bin Allah, wa salamatu sadri, kuma a samu kirjinka a kubuce yake, babu damuwa, wa ma'rifatur rabbi ta'ala, da sanin Allah tabaraka wa ta'ala, wa mahabbatihi, da san Allah tabaraka wa ta'ala, wal amalu ala muwafaqatihi, da yin aiki a bisa dacewa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da abin da Allah yake so. Yace wace rayuwa ce mai daɗi sama da wannan? Ma'ana babu wata rayuwa mai ɗanɗano da jin daɗi irin zuciyarka ta bi Allah, ƙirjinka ya zama ya kubuta, sannan kuma ka san Allah tabaraka wa ta'ala, sannan kuma kana san Allah, kuma kana ta aiki yaya za ka dace da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abu na biyu, ya ake gane lafiyar zuciyar ɗan adam? Shine dole ne ta zama huwa alladhi salima min ash-shirki wal ghilli wal hiqdi wal hasadi wash shuhhi wal kibri wa hubbi ad-dunya wal riyasa, fasalima min kulli afatin tub'iduhu anillahi tabaraka wa ta'ala, wa salima min kulli shubhatin tu'aridu khabarahu, wa min kulli shahwatin tu'aridu amrahu, wa salima min kulli iradatin tuzahimu muradahu, wa salima min kulli qati'in yaqta'uhu anillahi ta'ala. فهذا القلب السليم في جنة معجلة في الدنيا، وفي جنة في البرزخ، وفي جنة يوم المعاد. Malam ya ce zuciya lafiyayya ita ce mai wannan sifa, zuciyar da ta kubuta daga shirka. Ya Allah, ka raba mu da shirka, Allah kare mu. Zuciyar da, in an ce shirka, yan uwana, haɗa Allah da wani wajen bauta. Shirka mummunan zunubi ne da in an mutu ana yi sai an shiga wuta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billah faka'annama kharra min as-sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Duk wanda ya shirka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to kamar wanda ya faɗo ne daga sama, kafin ya ƙaraso tsuntsaye suka gutsutsure shi, ya fada cikin daji. Allah tabaraka wa ta'ala ya munanta shirka. Shine zunubin da duk mutumin da ya kuskura ya mutu yana aikata shi, wallahi bai zai shiga aljanna ba. Saboda haka duk yadda za ka yi, ka yi ƙoƙari a rayuwarka kakka mutu kana shirka. Kuma duk inda ake wa'azi ana bayanin shirka, saurara ka ji, don kada ka wayi gari kana shirka. Duk inda aka tsoratar akan shirka, buɗe kunnuwanka ka ji, don kada ka je ka aikata abin da ake ce da shi shirka ne. Saboda in ka kuskura mutuwa ta riske ka kwatsam ka tafi kana shirka, to kai da aljanna babu, hayata hayata. Kuma shine zunubin da ko an mutu, in an mutu ana yinsa, to ko Allah yana yafiya baya yafiya. Yayi alkawari in dai an mutu ana shirka da shi, to ba zai yafe ba. Bautan wani Allah, wata kabari, kiran wani Allah lokacin da Allah kaɗai ake kira, neman taimako a wajen wani, taimakon da ba mai iya ba da shi in ba Allah ba, jin cewa wane da wane sun isa, Allah bai isa ba. Wallahi ko mulki ne kake neman sa a wajen wani ba Allah ba, ka ji cewa wani ne ya isa ya baka wannan mulkin ba Allah ba, ka yi shirka. Zuciyar da ta kubuta daga wannan gillu, haushi da na faɗa, da ƙullata, mutum ya ƙullaci ɗan uwansa, da hassada, da shegiyar rowa, a shuh. Manzo Allah ce ittaqu shuhha, Ku ji tsoron, ku kiyaye rowa. Fa inna shuhha ahlaka man kana qablakum. Rowa, rowa, rowa. Amma yau mutum yau kansa da kansa, mutum yana wa kansa da kansa rowa. Wallahi yayi wa iyalinsa rowa, yayi wa danginsa rowa, yayi wa iyayensa rowa, yayi wa maƙotansa rowa, yayi wa ma'aikatansa rowa, yayi wa na ƙasansa rowa, yayi wa na samansa rowa. Marowacin mutum, mai rowa, mai zuciya mai rowa baya shiga aljanna, in ji Annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu ya kamata mutane su yi tunani yadda za ku gane illar rowa. Yanzu kai Allah bai maka ruwa ba, sai kai wa wani ruwa. Yanzu kai da ana ruwa, da Allah bai baka ba, to da ya za ka rayu? Amma Allah ya ta baka, ke ta baka, kana saba masa yana baka, kana saba masa yana baka, amma kai ka zo kai bakin ciki ka ba wani. Allah ya maka arziki, kana da ci kafi ƙarfin ci, kana da sha kafi ƙarfin sha, kana da sutura kafi ƙarfin sutura, kana da motoci abin hawa kafi ƙarfin su, kana da abinci kafi ƙarfin abinci, kana da damar da zaka je ko ina a duniya, kana da arziki, kana da kadarori, kana da, kana da, kana da dukiya dai, komai Allah ya hore maka. Kurin kana kwance kana cin dukiya. Amma abin mamaki, ga makocinka yana kwana da yunwa. Me amfani wannan arzikin? Abin mamaki, ga iyayenka suna cikin talauci. Abin mamaki, ga yayanka yana cikin matsi. Abin mamaki, ga na kusa da kai suna cikin wahala. Kai kuma kawai Allah yana ta bunka maka, yana ta baka, yana ta baka, yana ta baka, yana ta baka. Anya ba za ka yi tunani ba cewa ba ka yi daidai ba? Ku daina rowa, mu daina rowa, mu zama masu kyautatawa, mu zama masu kulawa, mu zama masu kiyayewa. Amma rowa wallahi ba ta yi ba. Haka ya kamata yan uwa mu shiga taitayinmu, mu zama muna kulawa. Allah yana baka, yana baka, yana baka, yana baka, yana baka, kai kana riƙewa ka ka ba wani. Da son duniya da son shugabanci. Kaji son shugabanci, son mutum ya zama shi ne. Wannan kam sai dai addu'a, sai dai Allah kiyaye kurin. Shugabanci kam ana son sa, yanzu ma ake son a yi shugabanci. To duk wanda ya jefa kansa a cikin masifa ta giyar son shugabanci, giyan neman mulki, ko a mutu ko a rayu, ko yaya ko kaka, to wallahi ya shiga uku. Kuma wallahi shugabancin nan ko na monita ne kake nema. Wallahi jama'a, son shugabanci bala'i ne. Haka neman shugabancin nan masifa ce. Wani yana ba mu labari, yana cewa ɗan takara ne shi. Yana ba mu labarin wato yadda masifar son shugabanci yake a cikin zukatan mutane. Ce malam, yana shaida maka duk wanda ya nuna ɗan siyasan da ya nuna yake neman wata kujera, ya ce billahi azimu da ya rasa wannan kujerar, bayyana faduwar zaɓe malam, ya ce wallahi, ya ce ka gani ɗan siyasa ne, ya ce wallahi malam, gwanda a ce maka mahaifiyarka ta mutu ko ubanka ya mutu, wallahi ya fi maka sauƙi, ya fi maka daɗi akan a ce ka faɗi a kujerar zaɓe. Na ce kai, ya ce wallahi gwanda mutuwa. Na tambaye shi, ya ce ai ƙwarai kuwa. Ya ce kuma duk wanda yake ɗan siyasa ne mai neman ta ɗin da gaske, ya ce wallahi sai ya fi jurewa uwarsa ta mutu ko ubansa ya bar duniya, sai ya fi jurewa wannan akan a ba da sanarwar gobe ba shi ya ci ba. To kaga masifa kenan, bala'i kenan. Shi sa wani yana nan a ransa ko a rai ko a mutu ko a rayu, ko za a kashe mutanen ƙauyensu ko mutanen garinsu ko ma waye zai mutu, shi dai kawai ya ji shi ɗaras akan wannan kujera ta mulki. Inna lillahi Wa inna ilaihi raji'un. Kuma ka sani fa, ya kai ranka ya daɗe, ɗayan biyu ne, ko dai kai ne ko ba kai ba ne. Kuma ko da kai ne, akwai ranar da za a zo ba kai ba ne. Dan yanzu kujerar da kake nema ɗin nan, watakila mutum 100 sun yi ta sun sauka, wasu sun mutu a kanta, wasu sun mutu bayan sun sauka, wasu an kore su da ƙarfi, wasu lokacinsu ne ya yi, wasu rashin gaskiyansu ya sa aka sallame su, wasu kuma sun yi ta sun akan kujerar suke amma ba su taɓa jin daɗin mulkin ba har suka gama shekarunsu gaba ɗaya. Ina tabbatar muku yanzu wannan shekara 8 ɗin da za a kammala ta siyasa, wallahi Allah shine shaida ɗaya, akwai wanda wallahi shekaru 8 nan gaba ɗaya wai wani abu na jin daɗi wallahi bai ji shi ba. Allah kaɗai ya san azabtuwar da yake, kuma yanzu yana nan dole sai an sauka. Babu daɗi a cikin abin, amma masifa ce shaidan yake sa mutane. To shi yasa yana daga cikin abin da yake nesanta mutum daga Allah, ya rungumi cewa shi sai ya yi shugabanci ko ta yaya, kuma kullum mutum ya ji cewa shi sai dai ya zama shine shugaba. Wato wallahi wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske. Ya za ka yi? Ka bar wa Allah. Kulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ka bar wa Allah, shine mamallakin mulki, shine mai karbewa, shine mai bayarwa, shine mai ɗaukakawa, shine mai kaskantarwa, tabaraka wa ta'ala. Alheri gaba ɗaya a hannunsa yake, tabaraka wa ta'ala. Biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Hannan daga dukkan wani abun da zai nefantar da shi daga Allah tabaraka wa ta'ala. Ku sani dai cewa malamai suna faɗa, zuciyar mutum ba za ta zamanto kubutacciya ba sai ta kuɓuta daga abubuwa guda biyar. Shirkun yunaqidu tauhid, lalle ne mutum ya rabu da shirka da za ta warware mai tauhidi. Wa bid'a tukhalifu sunna, dole zuciyarka ta zama tana gudun bid'a da kake saba sunna. Menene bid'a? Kirkirar wani abu a cikin addini, ihdathu shay'in fi din ala ghairi misalin sabiq. Ka kirkiri wani abu fi dini, a cikin addini. Kalibala kula, ka kirkiri wani abu a cikin addini, a cikin addini, ba wai ka kirkiri wani abu a zamani ba, a'a, a cikin addini, kuma ya zama ala ghairi misalin sabiq, babu wani misalin da ya gabata na magabata. Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'i tabi'i na mutanen kirki duka ba su yi ba. Ka kawo mutane shi da sunan addini. Duk abin da mutane suka kawo sabon abu ba addini ba, wannan ba a ce da shi bid'a. Shi yasa rashin gane addini ne, rashin fahimtar karatu ne, mutum ya zo yana fassara bid'a da wasu abubuwa na zamani. Ai annabi bai hau jirgin sama ba, shi ma bid'a ne. Ai annabi bai tuka mota ba, shi ma bid'a ne. Ai annabi bai sa hula zanna bukar ba, shi ma bid'a ne. A zamanin manzon Allah babu gilashi, shi ma bid'a ne. Agogon hannu, shi ma bid'a ne. Gas kuka, ita ma bid'a ne. Famfo, shi ma bid'a ne. Mo wane ne? Haba akram kallah, haba mala, haba mala, ya kake magana kamar baka je makaranta ba? Ma alaqat hadhihi bil bid'a? Me alakar waɗannan abubuwa da bid'a? Ihdasu shay'in fi din, kirkirar wani abu da sunan addini a cikin addini. Waɗannan wasu abubuwa ne na rayuwar yau da gobe. Komai mutum zai iya yi a cikin rayuwar duniya, kirkiri komai, kirkiri jirgin sama, kirkiri in ka ga dama ma kirkiri abin da zaka hau kara ka tashi sama, wannan duk babu damuwa. To yayin da mutum ya zama yana bid'a a cikin addini, ko zuciyarsa ta yadda da bid'a a cikin addini, to ba qalb salim ba ne. Ka yadda cewa za ka yi wa annabi Allah, za ka yi masa bauta da wani abin da ba annabi ya zo da shi ba? A'a. Wannan abu na biyu kenan. Shahwatin tukhalifu amr, sha'awa da yake saba umarnin Allah. Dole zuciya mai lafiya ta zama ta kuɓuta daga sha'awar da ke saba umarnin Allah. Wa ghaflatun tunaqidu dhikra, sannan ya nisanci gafala da yake warware zikiri. In an ce gafala, ƙin zikiri shine gafala. Gafala ƙin tuna Allah, gafala ƙin ambaton Allah, gafala ƙin karatun Ƙur'ani, gafala ƙin salatin annabi, gafala ƙin ambaton Allah, kiran Allah, zikiri shine ghafla. Idan kana so ka gane kishiyar Gafala shine zikiri, tuna Allah. Rashin tuna Allah shine gafala. To duk zuciyar da take gafalalliya an zikirillahi, ba ta ambatan Allah, to ba lafiyayyen zuciya ba ne. Sannan kuma hammun yunaqidu Tajrid, damuwa. Mutum ya zo, subhanallah, ya sa damuwa a cikin ransa, ya manta da Allah Tabaraka wa ta'ala, ya manta cewa duk abin da ya same shi Allah ne ya dora masa. Wal ikhlas ya um, malam ya ce ikhlasi kuma shine uwa uba ga baki ɗaya. Ma'ana dole ne zuciya mai lafiya ta zama tana da ikhlasi. Abu na uku, zuciya lafiyayya mai mara ciwo ita ce zuciyar da take at-tahiru min adnasil mukhalafat, ta tsarkaka daga dukkan datti na saban Allah. Duk zuciyar da ta cakuda a zuciya al-mutatallikh bi shay'in min al-makruhati fala yasluhu li mujawarati hadrati al-quddus illa ba'da an yathura fi wato kiril azab. La ilaha illallah. Zuciyar da take ta nisanci saban Ubangiji da saban Allah, duk zuciyar da ta cakuda da saban Allah da laifi, to wannan fa ba ta zuwa wajen Allah sai an wanke ta, an tsarkake ta, ita kuma ana kai ta cikin azaba ne. Da haka zuciya mai lafiya ba ta sha'awan sabo. Zuciya mai lafiya tana gudun zunubi. Dukkan abin da aka ce laifi ne, duk abin da aka ce maka zunubi ne, to ka guje shi. Yan uwa, abubuwa suna lalacewa, ɗabi'u na mutane suna lalacewa, tarbiyya ta mutane tana lalacewa. Ya kamata mutane mu ji tsoron Allah, mu kula da tarbiyya. Musulmi ya kamata ku rinka rayuwa irin ta Islama fa. Musulmi ya kamata ku sani wallahi duniyan nan ba gidan zama bace ba fa. Musulmi ya kamata fa ku kama jikinku fa. Musulmi ya kamata fa ku kula fa da kanku fa. Iyaye, ku riƙe 'ya'yanku fa, ku kula da tarbiyyar 'ya'yanku. 'Ya'ya, ku riƙe mutuncinku fa. Duniya fa ba gidan zama ba ne ba. Ina Fir'auna, ina Karuna, ina Hamana, ina su Abu Jahal, ina su waye, ina su waye? Duk mun manta da cewa wasu jababirai masu girman kai, masu ɗagawa, masu sabon Allah, duk sun kau. Kaga mutane suna ɗabi'a malam kamar ba za su mutu ba. Yanzu kwanan nan wani abin da yake yawo ana ta nuna shi a social media na wasu yara da suka zo suka yi wata fitsara da mu dai ba mu taɓa ganin irin wannan, da sunan waƙa da wannan yarinya da mace da namiji suka zo suna waƙa, suna batsa, wata mummunar waƙa, wani mummunan misali, abin da ba zan iya yin bayaninsa ba, wadda da yawa mutane sun gani. Mun dai hana mutane ma a yada shi dan ba mu son wannan abun ya yadu, saboda kada yara su je su gani su koya. Amma dan musulmi a ce zai wannan, dan musulmi ya zo ya aikata irin wannan abun, ina addinin musulunci? Ina gadon da manzon Allah ya bar maka? Ina shari'ar musulunci? Ina kishin addini? Yanzu kafirai su yaƙe mu, makiya Allah su yaƙe mu, kafirai su yaƙe mu, makiya Allah su yaƙe mu, sannan 'ya'yanmu su zo su lalace. Yaro ya zo yana waƙa, yana nuna mace, yana suna maganar batsa, ana maganar zina. Yanzu da wannan rayuwar haka za mu rayu? To amma alhamdulillahi, Allah saka hukumar Hizba ta jihar Kano, bayan shawarwari da malamai suka yi ta yi da su da maganganu da aka yi ta yi, an samu tashin hankali akan wannan abun, dan duk abin da zai taɓa tarbiyyar 'ya'yanmu da zuriyarmu dole hankalinmu ya tashi. Alhamdulillahi, an kira wannan yara, an ja musu kunne, an musu faɗa. Daman addinin musulunci kullum abin da yake so mutum ya ba daidai ba, a nuna mai ba daidai ba ne. Kuma alhamdulillahi mun gani yaron nan ya zo, an kira shi, an ja masa kunne, malamai sun masa nasiha, kuma ya nuna nadamarsa. So muna fata mawaƙa masu kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe, ku rinka kulawa da tarbiyyar kanku da tarbiyyar 'ya'yanku, ku rinka tuna da mutuwa. Duk abin da mutum zai zo ya yi ya tafi ya bari, musamman za a ɗauke shi da wannan abar ɗaukan, wannan abar, wannan abar wanda ba ta barin komi, la tughadiru saghira wala kabira, komai sai ta ɗauka. Wallahi sai bayan shekara 100 kaza ka tafi duniya, an manta labarin ka, a fito da wannan hoto kuma kamar shi yana tafiya maka. Mu musu addu'a yaran nan, Allah shirya da su, Allah gane da su, kuma Allah karɓi tubansa. Fatan mu irinsa irinsa da wasu makamantansa Su ji tsoron Allah su gyara. Kuma akwai irinsu da yawa, da yawa, da yawa, suna nan suna faruwa. Wasu ma a cikin YouTube suke, ba a fito da su. Fatan mu Allah ya daɗa danne su, kada su shuhura a gane su. Ku kula da tarbiyya. Haka malamai suna cewa alamar lafiyar zuciya shine mutum ya ji baya sha'awar saɓan Allah, baya iya kallon saɓan Allah, baya iya zama ya saurari saɓan Allah, baya ta'ammuli da saɓan Allah sai abin da ya fi ƙarfinsa, ba yadda zai yi. Kuma shi mumini, ku lura, mai zuciya mai kyau, ko da ba cewa aka yi baya sabo ba, ko da ya ji ya aikata saɓan, to yana aikatawa to kuma sai ya tuna da Allah. Zakarullah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Allah ce wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Idan shaidan ya taba su, idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun, sai su muza su tuna, su farga wannan abun saban Allah ne, sai su tuba. To haka mumini yake, ya aikata ya tuba, ya aikata ya tuba. Amma wanda yake dogara yana aikata sabo, yana aikata laifi, ya ci gaba da yi, ya san laifi ne kuma ya yi taurin kai ya ci gaba da yi, wannan zuciyarsa ba ta da kyau, wannan yana da damuwa. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala shi mai tsarki ne, baya karɓan komai sai mai tsarki. Duk wanda ya kuskure ya je da zuciya mara kyau ya je wajen Allah, to ya sani dama inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, komai baya karɓa sai abin da yake mai tsarki. Da haka duk wanda ya je da zuciya mai datti, sai Allah ya sa shi a jahannama ya wanke wannan dattin zuciyar kafin ya saurare shi. To shine sai ka ji an ce wane ya shiga wuta. Idan aka cire wannan datti da ƙazanta, kuma ana cire dattin zuciya ne da ƙazantar zuciya a kiyama da wuta, to shikenan ya zama mai tsarki, sai a dawo da shi. Allah kare mu, Allah ya tsare mu. Imam Al-Hassan Al-Basri ya gaya wa wani mutum cewa dawi qalbak. Hassan Al-Basri ya ce wani kai ka je kai wa zuciyarka magani. Ya ce fa inna muradallahi min al-ibadi salahu qulubihim. Abinda Allah yake nufi dangane da bayansa shine zukatan su zamanto salihan zukata, zuciya ta zama mai kyau. Ka je ka gyara zuciyarka, ka je ka yi magani wa zuciyarka. Hassan al-Basri yake gaya wani bawan Allah, ya ce abinda Allah yake so zuciya mai kyau. Don haka in zuciyarka tana da ciwo, maza maza je ka bata magani kafin ka mutu. Don in ka mutu da zuciya mara kyau, ba ka kusantar Allah, sai dai kusanci wuta. Ana wato zuciya tana gyaruwa ne bi ma'rifatillahi, da sanin Allah, da sanin girman Allah, wa bi mahabbatillah, da san Allah. Ina ta maimaita mahabba, so. Dole fa mutum musulmi ya je yana san Allah, ha? Dole musulmi ya je yana san annabi. Kana ƙaunar manzon Allah alaihi salatu wassalam, kana san Allah, tuhibbullah wa takhsha Allah, kuma kana jin tsoron Allah, kana son Allah, kana jin tsoron Allah, kana ƙaunar Allah, kana biyayya ga Allah. Tunda ka so Allah, to sai kuma ka ji tsoronsa, sai kuma ka bi shi, sai kuma ka yi masa da'a. To shi kuma ya yi alkawari idan ka mutu sai sa ka a gidan aljanna. Tilka aljannati allati nurisu, Allah ce ita ce aljannar da muka gadar da ita min ibadina man kana taqiyya, ga bayinmu wanda suke mai masu tsoron mu. Mai tsoron Allah shine mai son Allah, mai tsoron Allah shine mai bin Allah, mai tsoron Allah shine mai kiyaye dokan Allah, mai yin kaza shine mai yin la ilaha illallah. Wani shiri kai dan ka zamanto kana da zuciya lafiyayya? Salahul qulub suna kasancewa mutum ya gane cewa ba da wani abun bauta in ba Allah ba. Ibn al-Jawzi yana cewa wa kasru wa aksaru fasadil qalbi min takhliti al-aini. To Ibn al-Jawzi yake cewa da yawa daga cikin zukatan mutane suna lalacewa ta hanyar idanunsu. Duk mutumin da ya sake wa idanunsa linzami, kula fa, Ibn Jauzi yake cewa da yawa zuciyar ɗan adam tana lalacewa ne ta hanyar sake wa ido linzami ya ga abin da ya ga dama. Ya ce fama dama babu la'aini Musaqan bil ghaddi, matuƙar ido, ƙofar ido an ɗaure ta, an kame, to falqalbu salimun min afa, to zuciyar mutum za ta kuɓuta daga wani ciwo mai girma, shine ciwon kallo. Idan mutum ya buɗe wa idansa ko ya ba wa idansa dama ya ga komai, itlaqul basar kenan, to yana illata zuciya. Abin da nake so na ce da kai dan uwana musulmi, ba fa komai ne zaka gani ba. Ka sani ba komai da komai ne ya halatta ka gani ba. Akwai abin da aka halatta ka gani, ka gan shi. Akwai abin da aka haramta ka gani, ka nisance shi. Akwai abin da aka halatta ka ji, ka saurare shi. Akwai abin da aka haramta ka ji, toshe kunnanka. Akwai abin da aka halatta ka ci, ɗauki ka ci. Akwai abin da aka haramta kar ka ci, ka yi ƙoƙari ka kiyaye karkace. Kafarka an ce ka je wuri kaza, kar ka je wuri kaza. To musulmi shine wanda yake yana gudanar da waɗannan gabbai nasa gabaki ɗaya a bisa muradullah, me Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. To idan kafa ta gyaru, ta tsaya inda aka tsaye da ita, hannu ma i gyaru ya tsaya inda aka tsaye da shi, ido ma ya tsaya inda aka tsaye da shi, kunne ya saurari abin da aka ce saurara, baki ma ya faɗi abin da aka ce faɗa, hanci ya sansana abin da aka ce sansana, hannu ya taɓa iya abin da aka ce taɓa, to sai zuciya ta ɗauka ita kuma sai ta yi lafiya. To sai ga mutum mutuwa ta zo masa yana cikin ni'imar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ibn al-Jawzi yake cewa da yawa mutane suna halaka saboda idansu. Wannan ko sai kai ta magana, ai wala haraj. Malam, ka duba yadda yawan mutane, malam, suka sake wa kansu, suka halatta wa kansu abin da suka ga dama. Yau wannan wayar, malam, ba abin da ba a zuwa a duba a cikinta. Kaga wannan robar, ka ganta? Ina tabbatar maka da Allah guda ɗaya, Rabbul samawati wal ard guda ɗaya, duk wanda bai ƙoƙari ya kiyaye me zai ji, me zai gani a cikin wannan abar ba, wallahi za ta iya kai shi wuta. Wallahi inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Duk wanda bai kiyaye me zai gani, me zai ji a cikin wannan abar ba, ina tabbatar maka wannan abar za ta zama sababin shigar ka wuta, dan uwana. Yau mutane nawa suke ganin tsiraici a cikin wannan abar? Mutane nawa suke jin kaɗe-kaɗe da wannan abar? Mutane nawa suke kallon ƙarya da wannan abar? Mutane nawa suke jin ƙarya da wannan abar? Mutane nawa suke posting na ƙarya da wannan abar, suke posting na sharri da wannan abar, suke cutar da 'yan uwansu da wannan abar? Mutum ya zauna a gidansa, yana kwance akan gadonsa, ya shirya labari na ƙarya ya yada shi a duniya da wannan abar, yana kwance ya shiga duniya ko ina sai ya buga. Kuma kana tsammanin Allah zai ƙyale ka? Da waɗanda suke da ɗabi'ar duk abin da ka gani sai ɗauka sai ka posting, sai ka sharing, sai ka yaɗa shi. Wallahi duk abin da ka ɗauka kai sharing ka yaɗa shi, na rantse maka da Allah sai Allah ya tambaye ka, ai ka yadda da shi ne ka yaɗa shi. Da ka ku sa wa kanku linzami a idanuwanku, ku yi wa wayar ku linzami. Yau wannan waya ta hana wasu karatun Ƙur'ani, yau wannan waya ta hana wasu zikiri, yau wannan wayar ta hana wasu salatin annabi, yau wannan wayar ta hana wasu je su yi wa iyayensu aiki, yau wannan wayar ta hana wasu su kula da aikinsu na gwamnati. Suna danne-dannen waya lokacin saka hannun takardu aiki na gwamnati sun ƙi su yi. Suna chatting, suna kalle-kalle, da daddare chatting, da rana chatting, a masallaci chatting, bayan asubahi chatting, a asubahi chatting, a makabarta chatting, a ina ne chatting. Malam, mutum akwai wanda wallahi an zo ana layi ake, layi layi ake, ana bin layi, ana jiran su zai sa hannu zai wa mutane abu nan, wallahi yana dudduba wayarsa bini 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 bini, kowane abu da gani sai ya ɗauka ya duba ya mai da martani akai akan wannan abar, wannan abar. Ka shirya hisabi da zaka gamu da shi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala yawmal qiyamati akan wannan abar. Da haka yan uwana, zuciya tana samun kyau idan aka yi wa ido linzami. Kallo, waɗanda suke kawo kayan kallo gidajen suke sa wa iyalinsu su ɗani da hijabi kenan. Wannan talabishin da ka sa a gidanka zabgegiya katuwa, na rantse maka da Allah guda ɗaya, ka shirya tambayoyin da zaka amsa a gaban Allah, me iyalinka suka gani, ko kana nan ko baka nan.
Kai kanka me ka je ka kunna ka gani? Wannan zabgegiyar talabishin da ka saka a gidanka ake kallon duk abin da aka ga dama, komai halal ne a gidanka ana gani, ba ka da linzami, ba iyaka. Na rantse maka da Allah guda ɗaya, ina tausayin ka, ina tausaya wa kaina, akwai tambaya a kai. Don inna sam'a wal basar wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da wanda suke zuwa su je su ga tsiraici, mutum ya buɗe wannan abu yana kallon tsiraici, ko ya kunna zabgegiyar talabishin ya shiga YouTube ɗinsa ya buɗe tsiraici, a kalli blue film, a kalli rawa, a kalli waƙa, a kalli kiɗa, a kalli waƙe-waƙe. Wasu ma waƙoƙin zagin Allah ake, wasu ma cin mutuncin musulunci ake, wasu ma kaza. Kun watsar da al'adunku kyawawa, kun watsar da ɗabi'unku kyawawa, kun kama al'adu da ɗabi'un wasu munana. Baka je sallah akan lokaci ba, baka yi karatun Alkur'ani ba, baka yi zikiri ba, baka yi tuba ba, baka yi ba, baka yi ba, baka yi ba. Ka shagalta da wani abu na gatan duniya, ka manta hisabin Allah da tambaya da Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai yi maka. Zuciyarka ta zama mai taushi. Idan zuciyarka ta zama mai taushi, to ka zama irin mutanen Yaman. Manzo Allah ya ce ja'akum ahlul yamani araqu quluban wa alyanu af'ida. Ga mutanen Yaman sun zo muku masu taushin zuciya kuma masu taushin ainihin zukata. Mutanen Yaman an shaide su da wannan saboda ba su da kasawa, ba su da gilza, ba a san kunci, kausasawa, munantawa da sauransu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana, kamar yadda shari'a ta tabbatar mana, yawan karatun Qur'ani yakan sauƙaƙa zuciyar ɗan adam. Ku zama masu yawan karanta Qur'ani, ku zama masu yawan ainihin wato ambaton Allah, karatun Qur'ani da safe, karatun Qur'ani da rana, karatun Qur'ani kana da shi na wuridi, yana taimakawa zuciyarka ta zama mai kyau. Ya koyan uwana musulmi, a nan za mu takata saboda ƙurewar lokaci. Abinda na faɗa na daidai, Allah nake roƙo ya mana arziki ya ba mu lada. Wanda ne na kuskure ko tuntuɓan harshe ko rawan baki ko ƙarancin fahimta ko ƙarancin ganewa, fata na Rabbul Izzati Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe min, ba na yi da nufi ba ne. Fata na Allah ya ba mu ikon gyara zukatanmu. Mazaƙatun ruhiyya. A nan za mu dakata a cikin karatun wannan littafi na Mazaƙatun Ruhiyya, ilmul iman, da ke magana akan ilimin imani da gyaran zuciya. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.